Assalamu alaikum. Zama da kishiya kashi na biyu. Shi ma dai da ƙyar bacci ya ɗauke sa, yana ta tunanin yadda zai ɓullo wa al'amarin. Da fatan shi dai Allah ya bashi ikon yin adalci a tsakaninsu. A hakan bacci ya ɗauke sa. Asuba ta gari. Masallaci ya dawo daga sallah asuba, ɗakin ta ya wuce da niyyar tada ta. Amma sai ya tarar da ita akan sallaya tana lazimi. Zama ya yi har ta ƙare. Ina kwana, darling? Da fatan ka tashi lafiya. Lafiya ƙalau, sweetie na, da fatan ke ma kin tashi lafiya. Lafiya ƙalau. Shi kan a ransa ya masa yau ba zai samu gaisuwa ba tunda ya yi maganar kishiya. Ko da yake ya san ba halinta ba ne, ya san ba za ta iya ba. Darling, ina magana ka yi shiru. Shi ya dawo da shi ga tunaninsa. Duƙe take a gabansa ta kneel down. Ta ce, "Darling, ka yi haƙuri da abin da na yi ma jiya. Ɓacin rai ne da kuma ban iya danne zuciyata ba har nake faɗa ma maganar da bata dace ba. Ka je ka yi aurenka, ka bi umarnin mahaifiyarka. Allah ya sanya alkhairi, ya sa daga shigowarta ta fara haifa mana babies masu kama da kai. Ni kuma ya bani ikon dauriya da haƙuri, ya kuma ba mu zama lafiya mai ɗaurewa." Hannunsa ta kamo ta riƙe. Kamar alƙawari ba za ka wulaƙanta ni ba akan amaryarka, ba za ka juya min baya ba, ba za ka dinga ci min zarafi ba. In dai muddin waɗannan alƙawari ka cika min su, ba za a samu matsala a gurina ba. Idanunta ta ɗago, hawaye ne shar a idonta, shi ma hawaye yake, wanda tun lokacin da ta fara yake hawaye, yana mai jin tausayinta. Da ina ma yana da dama da zai ƙi yin auren nan ya kasance da matarsa kawai. Hannunta ya jawo a saman cinyarsa ya aza ta. Harshensa ya sa yana share mata hawaye. Hannunta ya riƙe yana murzawa a hankali. Insha Allah Falmata, na miki alƙawarin kasancewa tare da ke, ba zan taɓa wulaƙanta ki ba. Kin cancanci jinjina a gurina. Ina kuma gode wa Rabbi da ya bani ke a matsayin farin ciki na. Allah ya yi miki albarka, ya kuma nuna min ranar da za ki haifa min yaro. Amin, ta ce tare da rungume sa tana kuka. Kaɗan kaɗan shi kan sai rarrashi yake. Can ta ce, "Yunwa nake ji." Ya ce ta bari ya zo, sauke ta yi a kan jikinsa, kicin ya nufa. Bayan mintuna ya dawo da kwaf a hannunsa da ruwan tea, sai filet da ke ɗauke da indomi da ƙwai. Tashe ta ya yi. Shi ke bata a baki cikin so da ƙauna har ta ƙoshi. Shi ma wanda ta rage ya ci. Ce mata ya ta bari ya je ɗakinsa akwai abin da zai yi. To kawai ta ce masa. Yana fita ta haye gado. Gadonta tana tunani har bacci ya ɗauke ta. Bata farka ba sai 11:15. Da sauri ta tashi, toilet ta faɗa ta yo arwalla. Kwalliya ta yi ta ɗaukan hankali duk da simple make-up ta yi. Atamfa ce ja yellow mai kwalliyar ja a ciki. Sosai atamfar ta anshi jikinta, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ga wani daddaɗan ƙanshi da ke tashi a jikinta. Falo ta nufa, baya can. Ɗakinsa ta nufa tana sallama amma shiru. Haka ta buɗe ɗakin ta shiga, bacci yake yi. Ga alama aiki ya gama don ko system ɗinsa bai rufe ba. Tana son ta bar shi ya ci gaba da baccinsa amma ta ga time ya tafi har 12 saura. Gurin fuskarsa ta tafi tana shafawa a hankali. Can ya riƙe hannunta yana mai murzawa a hankali. Idanunsa ya buɗe akan kyakkyawar fuskarta. Sai ta yi zumbur ta miƙe. "Wow sweetie, kin min masifar kyau." Sun baya mata a hannu. Na gode, ka tashi ka yi wanka, ni zan shiga kicin. Hannunta ya riƙo, wani irin kicin? Ki zauna ki jira ni yanzu zan fito. Ki shiga kicin ki yi warin hayaƙi ki hana ni jin ɗumin jikinki. Na san dai ba yunwa kike ji yanzu ba. Ni ma ba na ji. Ki bari later mu fita mu ci abin da ranmu ke so. Murmushi kawai ta masa. Toilet ya wuce. Kallo ta bi shi da shi tana mai son mijinta. Yanzu abin haushinta dole su dinga share ɗinsa da wata banzar. Komai ya mata sai ya ma waccan. Gashi ɓangaren love ba za a bar shi a baya ba, killer ne in dai gurin ne, shi yasa take son abinta. Tana cikin wannan tunanin sai gashi ya fito. Yana faɗin, "Sweetie, taso ki taimaka min na shirya." Haka ta shirya shi tsaf cikin wani yadi mara nauyi. Kala ash, ya yi kyau sosai. Falo suka fito sai zuba ƙanshi suke. Kan kujera suka zauna suna kallon Daɗin Kowa Sabon Salo a tashar Arewa 24. Can kuma suna ta firansu tana maƙale a jikinsa yana aikinsa na shafar duk sassan jikinta da inda yake ra'ayi. Ya ga uwar gida ta sha kyau, ya manta da wayarsa da ke ɗaki. Hajiya sai kira take ba a ɗagawa. Duk ta hasala, nan ta kira direba ta ce ya kai ta gidan Nasir. Yau mai hana ta ci mutuncinsu shi da shegiyar matarsa sai Allah. Haka take ta masifa har suka iso. Knocking suka ji ana yi suna jin daɗin su. Tsaki ya ja yana mai faɗin, kowaye a cikin ranar nan?
Don azabar tsiya. Yana buɗe ƙofa ya ido huɗu da Hajiya. A Hajiya, sannu da zuwa. Shin za ka bani hanya in wuce ko yaya? Ka wani tsare nin bakin ƙofa. Hanya ya bata ta shigo. Sannu da zuwa Hajiya, an wuni lafiya? Ban wuni ba don uwarki, shegiya mai kama da munafukai. Irin ke ta Allah nan ko? Aure ba fashi sai yayi shi. Kai kuma na dawo gare ka. Don renin hankali halan ka manta alƙawarin da ka yi na cewa za ka zo ƙarfe 12, gashi har ana neman ɗaya yanzu, kuma don tsabar iskanci ina ta faman kiran ka ka ƙi ɗagawa. Ashe wannan banzar mata ka biyewa. Amma shiga karuwai an tsuke ba aikin kenan sai ci. La Hajiya, ai wayan na ɗaki na baro. Ban ma san kin kira ba. Da sauri ya wuce ɗakinsa. Wayar sai ya ɗauko, miss call 10 ya samu, takwas na Hajiya, biyu na abokinsa Umar. Da sauri ya dawo falo, wallahi kuwa Hajiya, da gaske ga miss call nan. Au, daman ka zata ƙarya nake ne da ɗan rainin hankali. Ka san me, ban son ɓata lokaci, waya tashi maza ka wuce inda zaka. Au, daman na ce miki za ni wani guri ne. Ban san shashanci Nasir. Ina muka yi da kai zaka je jiya? Ba gidan Hajiya Baraka na ce zaka ba, gurin Laura ɗiyarta, saboda ita ce zaka aura. Daga Falmata har Nasir sai da kowa ya zara ido jin sunan Laura. Nasir ya ce, Hajiya, kin ji ko abin da kika faɗa? Laura fa kika ce zan aura. Eh mana Hajiya, Laura kika ce. Wannan tatacciyar iska, waye bai san iska ba ce a garin nan? Waye bai san sunanta ba a garin nan? Wani irin iskanci ba ta yi ba? Da duniyanci wani iri ne ba ta yi ba? Haba Hajiya, ciki nawa tana zubarwa a garin nan, sannan yanzu ki ce ita zan kwasa na aura, na auri wa kenan? Ai irin wannan ba za a raba ta da cututtuka ba a jikinta. Eh na ji Nasir, kuma ka san ni a garin nan nake, ba wai fi na sanin labarai kai ba, balle Laurar da ke matsayin ɗiya a gona, kuma a haka nace ka auro ta. Sannan da kake maganar ɗan iska, ai ga babbar ɗan iska a gabanka. Ko ka manta inda ka auro ta? Zuru fa ka auro ta. Sannan kana maganar ta yi ciki, ai ina ga gara ita ana da tabbas za ta haihu tunda har tana ciki. To wannan shegiya fa da ko ɓatan wata ba taɓa yi ba, ita ko ina sa ran Laura na zuwa gidan nan da shekara zan ga jika na ehe. Kuma don haka bana son wani bayani, ka wuce ɗaki ka shirya cikin mutunci, ina zaune nan za ka wuce. Haka za ni Hajiya? Ita har wani mutunci gare ta, balle na mata shigan mutunci. Ka ci gidanku Nasir, maza ka wuce ka shirya. Haka rai ɓace bai so ba ya wuce ɗakinsa don ya shirya. Ke kuma munafuka, zaman me kike yi? Aiki ya cin miki don kuka yanzu kika fara, sai hawaye sun ƙare, kuma Laura kamar ta shigo gidan nan ne in dai ina raye. Ita dai Falmata tun da Hajiya ta shigo ta fara masifanta take kuka, tashi ta yi ta wuce ɗakinta. Hajiya ta ce, da ya fi miki kam, tunda babu aikin komai daga ci sai zaman ɗaki. Tsaki Hajiya ta yi, mutum dai ya ɗauko wa kansa abu mara amfani. Ita dai bata ce mata ko ufan ba, ta shige wanta ɗaki. Nasir yana shiga toilet ya nufa, yayo alwala ya shirya. Ya sake yi cikin shadda brown colour, ba ƙaramin kyau yayi ba. Nasir ba laifi, chocolate colour ne, mai tsawon fuska wacce take ɗauke da dogon hanci, sai CZS ɗinsa, bakinsa mai ɗauke da pink colour. Dogo ne, baya da jiki sosai, amma yanayin jikinsa ya masa kyau. Ba macen da za ta gansa bata ƙyasa ba. A gurguje ya fito sai zuba ƙanshi yake. Wow Hajiya, baki tafi ba kina nan? Eh ina nan, ba inda zan je, ban ga wucewarka ba. Ina Falmata take? Ni zaka tambaya tunda ajiyar ta ka bani. To bara na je na duba ta ɗaki na mata sallama. Sallaman me zaka mata? Irin ga uwarka ko? Maza ka wuce mu tafi. In ka dawo ta hana ka shiga gida tunda baka mata sallama ba ka fita. Ta ja tsaki. Dan Allah Hajiya ki bari na je na duba ta, shin tun yanzu za a fara mata rashin adalci kafin a yi aure? Ka ci gidanku Nasir, ni kake cewa haka? To komai zaka ce sai dai ka ce ba za ka je ɗakin ta ba, ka wuce mu je. To sai ki bari har na yi sallah ko? A lokaci yayi ne, ina ga yanzu 1:40. Ka bari in ka ƙarasa can gidan sai ka yi sallah a gidan su Laura. Gidan su Laura fa Hajiya, ga masallatai da yawa amma na rasa inda zan yi sallah sai can. Sai aka ce ma su ba musulmai ba ne, ba gun sallah a gidan. Ni fa kana ɓata min lokaci, ka wuce mu tafi. Haka ba dan ransa ya so ba ya wuce suka fita daga gidan. Daman direba na aje ta ta sallame shi. Motar Nasir ta shiga da niyyar maida ta gida sannan ya wuce gidan su Laura. Allah sarki baiwa Allah, tana shiga ɗaki bisa gado ta faɗa tana kuka mai ban tausayi, duk wanda ya ji sai ya tausaya mata. Can dai ta gaji ta tashi tana mai nanatawa, Laura za a auro ta zama kishiyata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah gani gare ka, kai ne gatana, kai ne kawai wanda zai iya ceto na.
Na kawo kuka na gare ka, in dai wannan auren na Nasir alkhairi ne Allah ya tabbatar, in kuma akasin haka ne Allah ya wasar da shi. Agogo ta duba ta ga 1:50 ta ce ba dai wucewa ya yi ba ko sallama babu. Dan dai yanzu ya isa gama shiri tunda ba sarauniyar Ingila zai je gani ba. Wataƙila kuma sallah ya tsaya ya yi tukun. Toilet ta wuce ta watsa ruwa ta yi arwalla, tana fitowa shiryawa ta yi cikin doguwar riga. Sallah ta yi, bayan ta gama ta daɗe zaune tana lazimi tana mai kai kukanta gurin Rabbi. Dadduma ta naɗe tare da hijab ɗinta ta mayar, turare ta ƙara feshe jikinta da shi. Ta ce ni kan na ji shiru, bara na je na duba na gani. Allah ya sa kar na isko Hajiya, masifar nan bana iyawa da shi. Lokacin ta isa falo ba kowa, a nan hamdala ta yi da bata ga Hajiya ba. Ɗakinsa ta wuce baya nan. Gabanta ya bada dum. Ba dai dalin ya wuce ba ko sallama bai min ba zai tafi. Haka ta dawo falo ta zauna ranta a ɓace. Wata zuciya ta ce mata a'a Falmata, kar ki yi saurin fushi. Kin san halin mahaifiyarsa, mai yiwuwa ita ta saka shi gaba har ya tafi bai miki sallama ba. Su dai suka sani. Tashi ta yi ta nufi kicin ta ce bara na nema wa ciki na mafita. Girki ta shiga ta yi cikin nutsuwa. Hajiya ya kai gida zai fito kenan ta ce ina zuwa? Ya ce Abba zan gaida. Ta ce a'a ka tafi ka bari in ka dawo kwa gaisa. Ido ya zaro, har da Abba ba za mu gaisa ba? Eh, wai so kake yarinya ta ci jiran ka ne har ta gaji? Abu tun 12 aka ce ba za ka zo amma har yanzu ta ji ka shiru, maza ka kama hanya ka tafi, kar ka bari raina ya ɓaci Nasir. Shi dai mota ya ja ya fita daga gidan cike da mamaki irin halin Hajiya. Masallacin kan titi ya tsaya, arwalla ya sake yi ya shiga masallaci. Bayan ida addu'a ya yi sosai ya kai kukansa gurin Ubangiji ya zaɓa masa mafi alkhairi. Bayan ya gama ya fito. Motarsa ya shiga yana tafiya yana tunani, lallai yaushe har yarinyar nan ta samu matsayi a gurin Hajiya, gashi ko sallama bata bari yayi da suwitinsa ba, bata bari ya gaisa da abbansa ba, ta hana akan waccan banzan. Tsaki ya ja, ko me mutum zai iba a gare ta har ya haihu da ita, ya sake jan tsaki. Gidansu ya nufa wanda ke unguwar GRA. Gidan bai masa wuyar ganewa ba saboda wasu lokuta Hajiya na aikensa gurin Hajiya Baraka saboda ƙawarta ce sosai. Hon yake ta yi, mai gadi ya buɗe masa gate ya shiga. Guri ya samu ya yi fakin. Mai gadi ya masallama suka gaisa, ya ce don Allah ya masa sallama da Laura. Laura fa kace mai gida? Eh, ko ba ta nan ne? A'a tana nan, bara na kira ka ita. Ba a fi minti 2 ba sai gashi ya fito, ga ta nan zuwa. Yauwa na gode. Hannu ya sa aljihu 1000 ya ciro ya basa. Godiya yake yi. Gurin aikinsa ya koma. Yana jingine da motarsa ya hango ta cikin wasu kaya masu ɗaukar hankali. Sanye take da gown fitting ash color, duk surar jikinta a bayyane, sai uban high heels da ke ƙafanta da pink ɗin gyale. Uban make-up ne a fuskarta kamar wata aljana. Sai gashin attach da ta ci kitso da shi ta zubo a bayanta. Cikin takun yanga ta iso gurinsa, har ƙasa ta duƙa, ina wuni yayana? Shi kan mamaki ya kama shi, wai yaya? Lafiya ƙalau, ya kike? Ya su Hajiya? Lafiya ƙalau suke. Tana ciki, mu je ku gaisa daga nan ka huta ko? A'a sauri nake, ki bari har wani lokaci. Ina dai ki gaishe ta. Dan Allah ka zo mu shiga ciki mana, haba ko fira ba za mu yi ba, sauran wata ɗaya fa auren mu. Sannan ba za mu dinga fira ba, ko so kake mu yi aure soyayya bata shiga tsakaninmu ba? Gira ta ɗaga masa. Gabansa ne ya bada dum dum jin ta ce sauran wata guda aure. To shi da yake ango za a liƙa masa wannan jaraba, bai da labari sai ita ke da labari. Anyway, ita abun ya dama shi yasa take da labari. Jiya ya riƙo hannunsa, come on mu je mana. Hajiya na jiran mu. Ido ya zaro jin ta riƙe masa hannu, da sauri ya ce ke meye haka zaki wani riƙe min hannu? Haba yaya, meye dan na riƙe hannunka? Kai ba mijina ba ne? Tsaki ya ja, ba ɗaura ba ko? Ni da Allah sake min. In ba ki kunya Hajiya ni ina yi ba dan ranta ya so ba ta sakin masa hannu. Tsaki ya ja, lallai yana da aiki a gabansa. Wannan jaraba duk a zuciya yake faman masifa. A rasa abin da zai aura, a rasa abin da zai aura sai wagga abu kingin titi.